Ina mata masu albarka, muna kiran ku ku zama tare da mu a wannan gidan TV Izala Online. Za mu kawo muku ainihin kamar yadda dai kuka sani daman gashi yanzu mun ɗauko tarihin matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mutan babban gida. Ku biyo mu kuma za a kawo muku tarihin matan sahabbai. Akwai kuma matan annabawa, su ma ba za mu manta da su ba. Matar Annabi Ibrahima ya kamata musanta, Ummuna Sara, akwai kuma Ummuna Hajara. Hakanan kuma kada ku manta akwai matan nan Zulaiha wanda suka yi lokaci da Annabi Yusuf. Haka ba za mu manta da Balkisu ba, wanda ta yi zamani da Annabi Suleiman. Mata ce da ta mallaki, Allah ya bata mulki, mace ce ga makami, ga kuma sojoji, ga kuma ƙarfi. Za mu ji labarinta. Kada na shagaltar da ku, ku zama tare da mu, mazanmu da matanmu, domin mu amfana da tarihin magabata, domin su zama mana ado, su zama mana wato madubi, domin mu yi koyi da rayuwarsu. Mu ma kamar yadda suka dace, suka yi sa'a, suka yi nasara, suka koma ga Allah lafiya, mu ma karanta tarihin irin waɗannan zai taimaka mana da kyawawan ɗabi'u waɗanda Allah da manzon Allah yake so. Insha Allah ku biyo mu har tarihin Sayyida Maryam, wanda Annabi ya ce kamila minar rijalu kasir walam yakmil minan nisa illa arba. An samu maza sun samu 100 cikin 100, amma mata huɗu ne kawai a duniya suka samu 100 cikin 100. Su wane ne? Ku biyo mu ku ji su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.